Allah ya ce ku bar labari abinda kuke nomawa. Allah ya ce ku bar labarinsa. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Allah ya ce ku kuke tsirar da shi ko ni nake tsirar da shi? Kasan duk abin da za a ma amfanin gona, dole ka jira sai ya tsiro.
Allahu akbar.
Dole ka jira sai ya tsiro. Ba ka da abun da ka isa ka sa dole ya tsiro.
Babu.
Allah ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Allah ce ku kuke tsirar da shi. Allah ce kuma muke tsirar da shi. Launa sha'u, Allah ce inda mun ga dama, ja'alnahu hutaman, sai mu sanya shi ya zama karmami ya lalace. Yana tsirowa, Allah ce sai ya lalace abinsa. Ai wannan labarin ai manoma sun san shi.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da ake bukatan kayin kuma ya zo ya lalace. Sai a ce ai ya ɗauko ruwa ne ya kasa. To akwai wanda ya isa ya jawo ruwan ne? In ruwan ya kasa ba sai dai kai haƙuri ba. Allah ce to inda mun ga dama abincin ba zai samu ba sai ya tsiro. Allah ce sai ya lalace.
Allahu akbar.
To in wannan hanyar da kake samun abincin ya toshe, Allah ce kai nazari kuma ta ina zaka samu abinci. E kuma inda zaka gane Allah kaɗai yake yi, sai ka samu ƙauyuka dubban shekarun nan suna noma suna cin abinci.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wadda shi da idonsa ko kansila bai taɓa gani ba, balle wani abu da ke alaƙa da gwamnati.
Allah.
To tun da suna noma kuma suna samun abinci, ya nuna maka wallahi Allah ne kaɗai a harkar noman nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Domin inda a gwamnati ne, inda gwamnati ne to ba za a samu a ƙauye ba, wani abun ma sai ka je Abuja. A haka ne ba? Yanzu ko kai da kake cikin gari, ai wani abun sai dai a Abuja. To amma yana ƙauyen.
Gaskiya ne.
Yana ƙauyen, wani ƙauyen su tractor ma bata taɓa shiga ba. Amma suna noman su kuma suna samun abincinsa, ya je ya ajiye a rumbunsa, yana cirewa yana ci kuma har wata shekara. Jama'a mun fahimta? To Allah kaɗai ya kaɗaita da wannan. To dukkan irin waɗannan misalsalu Allah na ba da su ne don ka gane shi kaɗai ne Ubangijinka, shi kaɗai ya cancanta ka kaɗaita shi da bauta. Allah ya ce, Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an. Allah shi ke saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka. Sannan Allah shi ke hore muku jiragen ruwa, litajriya fil bahri bi amrihi, domin ya gudana a cikin teku da izininsa. Jiragen ruwa. Allah ya ce yana daga cikin ayoyi na Allah da ke nuna maka Allah Allah ne. Allah ya ce jiragen ruwa da suke gudana a cikin jirgin ruwa. Wa sakkara lakumul fulka, Allah shine ya hore muku jiragen ruwa litajriya fil bahri, don ya gudana a cikin teku, ko ku gudana a cikin teku, bi amrihi, bi amrihi, bi ma'ana bi iznihi, da izinin Allah.
Na'am.
A wani gu yake cewa wa min ayatihil jawari fil bahri kal a'lam.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah da ke nuna Allah Allah ne. Aljawari fil bahr. Allah ya ce jiragen ruwa da suke gudana a cikin teku. Jawar jam'i ne na jariya. Inna lamma dagal ma'u hamalnakum fil jariya.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah da ke nuna Allah Allah ne, shi kadai ne abin bauta. Aljawari fil bahr, jiragen ruwa da suke gudana a cikin teku, kal a alam, Allah ce kai ka ce duwatsu. Sai a ce maka akwai jirgi ɗaya da zai iya lodi na wata 6. Wani in an zo sauke kayan a yi wata 6 ana sauke kayan, Kuma a cikin teku zai yi tafiya. Akwai aya ko ba aya?
Akwai aya.
To in kana so ka gane girman ayar, saboda karka ce ai su wane ne suka kera, sai Allah ya ce in ya sha, Allah ya ce in na ga dama, yuskinin riha, sai na tsaye da iska. Ina duk technology kan ba shi yake kada iskan ba. In ka ga yunkurin, Allah ce da iska ne. In jirgin sama ne, injin zai kada kafin ya tashi. Allah ya ce in ya sha, in Allah ya so, yuskinin riha, sai ya tsaye da iska cak, fa yazlalna rawaki da ala zahrihi, jirgin sai ya tsaya sandare a kan ruwa, ba zai yi gaba ba, ba zai yi baya ba, ba kuma wanda ya isa ya fito ya yi iyo ya haye. Inna fi zalika la ayatin li kulli sabbarin shakur. Allah ya ce akwai aya ga duk wani mai haƙuri, mai godiya ma Allah akan ni'imomin Allah. To gudanarsa a cikin jirgin ruwa, Allah ya ce wannan aya ne daga cikin ayoyin Allah. Abun da ke cikin jirgin, inda za a sauke a jefa a ruwan, shi sai ya nitse, amma yana kan jirgin, amma jirgin ba zai nitse ba. Allah ya ce wa sakkara lakumul anhar. Allah kuma shine ya hore muku ini. Ya wa sakkara lakumul anhar, Allah kuma shi ya hore muku kogi kogi. Ba an yi maganar teku ba? Ai ruwan kashi biyu ne, akwai teku, akwai kogi. Su ne wurare za ka ji Allah cewa la yastawi baharani ko hadha azbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Shi kogi za a ɗiba a sha a yi buƙata, teku kuma ko a tafin hannu ka ɗebo baka isa ka sha ba. Allah shi hore muku kogi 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 kogi. Daga wannan garin ya ƙulla ya faɗa wancan garin, daga wancan garin ya faɗa wancan garin, daga wancan garin ya faɗa wancan garin. Idan teku ne, daga wannan ƙasan ya ƙulla wancan ƙasan, duk ƙasar da kuma tekun ya raɓe ta, to arziki ya raɓe ta. Idan kogi ne ya ratsa ta gari, to arziki ya ratsa gari. Za ka samu masunta wadda iya sana'ar su kenan. Mutum zai fita ya kama kifi ya je ya sayar, iya sana'ar kenan. To in ya sai da kifayen, raba kuɗin suke yi da Allah. Kaga ai ni'ima ce ta Allah. A ɗebi ruwan a sha, a zo bakin ruwan a yi lambu, a yi duk abin da za a yi. Allah ce to abin da nake so ku gane, ni ne kaɗai mai iko akan haka.